Zaki yafe ni dan na tuba. Nai miki laifuka, yafe ni, na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba. Ban kyauta ba, na san ban mi ɗaukaka ta wani lokaci ce na rasa. Zaki yafe ni dan na tuba.
Hajiya, wannan wace irin buƙata ce?
Baka da matsala ko kuma fargaban ciwon baka shirya ba. Domin zan ɗauki nauyin dukka kuɗin da za a kashe. Muradi na dai a ɗaura auren nan ranar Juma'a.
Gaskiya Hajiya, idan da wani ne ya ce min kina da wasa, to tabbas ni zan ƙaryata shi. Sai gashi kuma yanzu a gabana ni ne shaida.
Ba maganan wasa a cikin kalamai na, Sadiq. Kalli cikin idona, tabbas na san zaka ga haka.
A halin yanzu zuciyata ta yi zafi, ƙwaƙwalwata ta yi nauyi, ba zan iya yanke wannan abu a wannan al'amarin. Amma saboda haka sai na je gida na yi tunani.
Ba damuwa, je ka yi shawara. I'm waiting.
Wa alaikum salamu masoyiyata. Ga dukkan alamu kina jin daɗin garin Kaduna. Ni fa ba alama na gani ba, zahiri na gani. Yanzu kiranki ne Hauwa, sai dai kuma ba ni da ƙwarin gwiwar da zan iya faɗa miki. Amma zan miki text message, idan kika karanta sai ki mara reply. Ba ni da ƙwarin gwiwar da zan sanar da ke abin da yake faruwa.
Abokina.
Abokina.
Ina fatan dai ka canza shawara game da auren wannan matar.
Ni ma na ji a raina ina son na aure ta, domin a gabanka ta faɗi cewa ba ta da wani damuwa in na aure Hauwa'u bacin mun yi aure.
Sadiq, anya kana da adalci kuwa?
Haba abokina, wannan al'amarin fa yana min nuni da cewa zan samu cikar burin al'amari. Kuma kar ka manta hakan kamar zan jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Kalli text message ɗin da na tura Hauwa.
Khadija, kin ga Sadiq da wasan shi na barkwanci, shi da ba a rasa shi da wasa.
Wane irin wasa ne ko tsokana na Sadiq wanda baki saba da shi ba?
Wai faɗa min yake yi za a ɗaura mishi aure. Wai aure zai yi, amma kuma wai nawa auren da ni da shi wai yana nan bai rushe ba.
Ke? Wannan kuma shine wasa? Kin fa san halin zawara wannan, idan suka sami yaro mai ɗaukaka yanda suke ba sa wasa da shi bari ya subuce musu.
A haba da Allah Khadija, ni fa Sadiq ɗina ba haka yake ba, ba irin wa'annan mazan ba ne masu kwaɗayi. Bari ma ki ga in kira shi.
Ashi tana kiranka.
Ba aure ka ce min za ka yi ba? To idan ka tashi yin auren ka auro mata guda uku, in ya so ni in na dawo ka yi ta huɗu da ni.
Ka gani ko? Dama na faɗa maka, Hauwa za ta iya yin komai don farin ciki na.
Kai kuma me ka samar mata domin cikar burinta?
Dole akwai sadaukarwa a cikin soyayya ta da Hauwa. Saboda haka Hauwa ta yi nata, ni ma zan yi nawa.
Idan kuma wannan abin da kake shirin aikatawa zai zama silar sa ta damuwa fa?
Hauwa ta yi matuƙar sadaukarwa akan soyayyar tamu. Yanzu ma ba abin mamaki ba ne ta sake yi.
Shi yasa ka shirya zaluntar ta kenan.
Ɗaukaka, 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 ɗaukaka.
Hello baby. Ah, ai ƙofa a buɗe yake, bismillah mana. Eh, za ka iya shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajjaju.
Ranka ya daɗe.
Ta Tare da naki.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya gida?
Ya naga sai blushing kake yi. Kana jin daɗin ka fa.
To alhamdulillah.
Dama na kira ka ne magana auren, saboda maganan da na kira ka jiya ka tashi ka zo min da abokinka. Duk da ka ce kada in damu in kwantar da hankali, shi na jikinka ne, amma still gaskiya na kasa bacci. So ya magana auren mu, Sadiq?
Wai Hajiya, da gaske kike kuwa?
Haba Sadiq. Ka ko san yadda kake? Ka san yadda kake? Ka san yadda ka haɗu? Kaga, babu macen da za ta ce ba ta burin kai ka zama mijinta. Inda a ce mace ma ke gare ka, da zan shiga ta biyu. Da kuma mata biyu ke gare ka, zan shiga ta uku. Inda kuma uku ke gare ka, zan shiga ta huɗu. Kai malam, ko da huɗun ke gare ka, ina mai tabbatar maka da sai ka saki ɗaya ka aure ni.
Hajjaji kenan, gaskiya kina da abun wasa.
I'm very very serious. Ba maganan wasa a nan.
To wai ina tamanin dai baki san ina an mun baiko ba ne?
Baiko. Ina ruwana da baiko? Ka ƙare ma kanka kallo fa. Sadiq, huɗu wa za ka yi. Huɗu. A'a. Ba ruwana da wata mace a kanka. Kawai malam, ya magana?
Kai. Hajjaji kenan, to shikenan, babu komai, zan yi shawara insha Allah.
Kaga, in ma kuɗin ne baka da, ni fa ban buƙatan komai a wajenka. Ban buƙatan komai. Wani lehe, wani tarkace, wani mai ban son komai, sadaki kaɗai nake so ka kai musu. Idan ma baka da shi, shi ma ka faɗi account number yanzu nan a tura maka je ka kai musu. Saboda ni fa maganan nan da nake maka, wallahi ba na son auren nan ya wuce ranar Juma'a.
Insha Allah babu wani lokaci da za a ɗauka a wannan daren Allah da zan yi ƙoƙari na gama shawari na sai na kira ki Nasar.
Yasa nake son ka, Sadiq. Dan Allah ka yi ƙoƙari ka dawo yau.
Insha Allah.
Komin dare kai har asuba ma ina jiran ka.
To babu laifi.
Zan sa masu gadi su bar ƙofa a buɗe.
To shikenan. Zan zo insha Allah.
Ina jiran ka.
Babu komai, zan zo.
Promise?
I promise you.
Shikenan. Yanzu daga ina kake?
Wallahi daga studio nake, kuma nace to tunda mun rabu da Usman nace bari na zo wurin naki kawai. Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Lafiya? Menene? Wannan tashin hankalin cikin dare. Ka dinga kwana mutum kira duk makota ana jin ka. Lafiya?
Lafiya ce ta kawo haka. Na amince da ƙudurinki. Za mu yi aure duk lokacin da kika yanki. Sai dai ina neman alfarma guda ɗaya.
Ina jin ka.
Ina so kafin ranar aurenmu mu je ki kai da mahaifiyata.
Shine kawai kake da buƙata?
Haka ne.
Yaushe kake so mu je?
Duk lokacin da kika sa rana.
Dama akwai uncle ɗina da nake so ka je ka gaida. Shine maɗauran aure na. Bara mu gani daga gidansa sai mu je mu gaida ta. Shikenan?
Shikenan.
Shikenan, hakan yayi ba?
Yayi.
To kakka sake kwalla min kuwa da daddaren nan. Kakka sake kiran sunana cikin daren nan. Kuma maza ka je ka nemi inda ka kwanta. Haba da Allah.
Lafiya. Na gaji suna.
Alo da kayan yaji.
Madalla.
Sadiq, ga kawuna. Shi ne kawuna da nake baka labari. Kawu, ga Sadiq.
To.
Sadiq, ga kawuna.
To.
Anti na cika aiko?
Eh, tana ciki. To, sanda zuwa. Madalla. Hankali, hankali ne. Madalla.
A kawo, kamar yadda ta ce ta sanar da kai zuwa mu da kuma dalilin da ya sa muka zo.
To, alhamdulillah. Eh, dama ni ne mata umarnin cewa lalle lalle ta kawo ka, ina so in ganka domin za mu tattauna wani bayani.
Gaskiya ne kawo, shi isa ma na ce to mu zo da wuri saboda ni ma ina so in gaita ta gaida mamana.
Eh, wannan haka yake. To amma ta sanar maka da cewa ba wai Alhaji ɗan Inda shine mijinta na farko ba? Ta sanar maka? Kuma auren Alhaji ɗan Indo da ta yi ba shine aurenta na farko ba, ba shine na ɗaya ba, ba shine na biyu ba, ta kuma gaya ma ba shine na uku ba?
Gaskiya kawo, ba ni da masaniyar haka. Da dai na san cewa ba wai daɗewa muka yi tare ba.
To magana ta gaskiya, ni ba mutum da zan munafance ka bane. Yarinyar nan ta yi aure har su uku, kuma Alhaji ɗan Indo ba wai shine mijinta na farko ba. Na fita hakkinka, ta yi aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shine na shida.
To amma kawo, me dalilin da yasa take samun mutuwar aure haka?
Ke Zainab, kullum ba a ganin ki sai akan maganan aure, kullum ba a ganin ki sai akan maganan aure, ba ki da wata magana sai na aure. Kullum in na ganki na san maganan aure ce, sai ka ce wani tantabara.
Haba anti, dan Allah yanzu ba addu'a kawai za ku dinga yi ba? Ya mutum zai dan Allah da kaddararsa? Ni dai dan Allah kin ga kawai ki dai addu'a ɗaya idan zaki. Ba komai a gidan ne?
Ruwa kaɗai nake da shi.
Ni gaskiya ba na shan farin ruwa. Idan akwai Hollandia a ban. Idan babu kuma gaskiya ki ma yi zaman ki kawai, don ni ba zan sha wani farin ruwa ba.
Mutum ba shi da aiki sai na aure, aure, kullum aure, kullum. Kai ba za ka yi wa kanka faɗa ba sai aure. Ruwa kaɗai nake da shi, in za ki karɓa to ban da komai. Yawwa.
Haba da Allah, a dawon mai rai da magana aure aure. Aure ba kaddarar mutum bane. Diya ta zo ma a rayuwa ba haka za ka yi ta ba.
Hausawa suna cewa yaro man kaza. To magana ta Allah, Zainab ta ɗauki aure wata hanya ce ta jin daɗi, ta more rayuwar duniya. Ba ta ɗauki maganar aure ibada ba. Babu maganar ibada ta aure a gurinta. Ka gane ko? Za ta aure ka ne a lokacin da ta ga dama, kuma ta sake ka a duk lokacin da ta yi nufin sakin ka, ba sai ka aminta ba. Mijin me kenan? Ka zan mijinta ce.
Kawu, duk na ji mai kaci kuma na gaskata kalamanka. Amma a halin yanzu ina ga Hajiya Zainab ta gyara rayuwarta. Wannan ma ina ga shine dalilin da yasa take so ta yi aure yanzu.
To, na gane magana. To bari in gaya ma, tun da har ka kwaɗaita wa kanka kana son ka auri Zainab, to ka sa a ranka za ku iya rabuwa a koda yaushe. Wala ka shirya baka shirya ba, za ta iya sakin ka, domin ita ba namiji ne yake sakinta ba, ita take sakin mazan da ta aura. Ka shirya wannan, na fita hakinka.
To, ba damuwa, insha Allah zan gaya musu. Sadiq ya ne.
Ba komai.
To kawu, za mu tafi.
To za ku tafi?
Eh.
To.
To wallahi na gaji, in je mu watsa ruwa. Kawu, za ka ga alert ina zan tura maka da sako.
A to ai da kin bar shi ma ba damuwa ai.
Kawu kenan. Ai kuma dai a yi cefa ne.
To ba komai dai, da kin bar shi.
Kowa ya guje ni amma ba ke ba. Da za ki yafe ni da na tuba. Na yi miki laifuka, yafe ni, na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba. Ban kyauta ba, na san ban mi. Ɗaukaka ta wani lokaci ce, Na rasa zaki yafe ni da na tuba.
Sadiq, wai me yake damun ka ne? Na lura tun da muka fito daga gidan kawu kake ta wani safa da marwa da babu lada. Me yake damun ka ne? Ko ya faɗa ma wani abu da bai ma daɗi ba ne?
No, babu wani matsala. Kawai so abin da nake fahimta cewa ya kamata a ce kafin mu yi aure da ke, ki sanar min da cewa maza nawa kika aura kafin ni.
Ina ɗauka ma wata magana ne. To aure na uku kafin in aure Alhaji ɗan Indo. Da aure na da Alhaji ɗan Indo ko yanzu aure na huɗu.
Kenan idan na fahimta ni ne cikon mutum na biyar da kika aura?
Akwai matsala ne?
No, babu wata matsala. Kawai dai na ga al'amari ne da ya kamata in san shi tun ba yanzu ba.
Oh. Tun ɗazu na zauna ciki ina jiran ka zo mu shirya. Na fitar da kaya ina so in shirya mu tafi gidan Hajiya. Ka zo ka zauna nan kana ta wani tunani akan aure. To da Allah kai nake jira malam, ka zo mu shirya mu je gidan Hajiya. Aure na huɗu.
Ba jin Hausa ne?
Da Allah ka yi haƙuri, ina neman Sadiq mawaki ne.
Ba ya ban gane shi ba.
Na ga tun da na zo nan gurin gaisuwa ma ya zama tashin hankali, kana wani ciccijewa, lafiya kuwa?
To ina ce zai da aka ji zafi, ai ramawa ake yi.
Ikon Allah. Kai dai ka sani, kai ka san me ke damun ka, ni ba wannan ya kawo ni nan ba. Dan Allah da Annabi ka kai ba Sadiq mawaki magana, shi na zo gani.
Wallahi kaman idan dai ke kika yi ne, sai ki ɗauke ni kawai dai, ina ga ba zan yi mai magana ba dan dai babu shi a nan gurin.
Kamar yaya baya nan? An ce mana a nan gurin yake, shi yasa na zo.
Aka ce a nan gurin yake, nan ba gurin aski ba ne, nan gurin waƙa ne.
Kai fa malam, mun san komai fa.
Wani Wani nan shagon ba shagon shi ba ne.
Rabu da shi da Allah. Mu ba mun san komai, shi ne ma fa ya buɗe maka wannan gurin.
To ai shi kenan, yake karɓo takardar ki tahe mu. Allah dai! In ta higo kai mata abin da kai wa taran nan.
Wannan ɗan wahala ne.
A'a, wahala, wahala ita ta fito da ke ai. Ai ke kin ga wahala ganin idan ki ganin annabin tsohuwa kini da muzu kika ido huɗu da wahala. Ke banda kaddara ma, banda dai dole guraren da ya kamata ki je ki tambaya daban, mun da za ki zo ki tambaya daban, zaman ki nake albashin nawa kike biya na da za ki zo kawai sama da gaki hauni da ya yana mawaƙi ya je ya buɗe studio mana, ya je ya buɗe gurin aski. Kai, amma wannan mata tare da ni, wallahi tallahi tare na ni. Amma wallahi tallahi ko ba yau ba, duk ran da tsautsayi ya ƙara dawo da irin wa'annan gurin nan suka zo min da magana aka mance irin wannan, wallahi tallahi kun gane, sai kun gane Allah da girma yake. Wanda ma dai ya kai da wani wata ce wallahi nan ta su biyu suka zo wai nan wai sun zo neman wannan.
Wai me isa gurin nan wai ba za ka taɓa ganin wata mace mai ɗan gwabu-gwabu ta zo gurin nan neman ka ba, duk da irin popularity da kai a aski?
Ai da yake ba askin mata nake ba. Da shi nake da tuni sun zo ai. Wallahi wallahi na sa abin da zan mai. Ba da haka ba ne? Magani zan koma ya wallahi.
Ina wa'annan yaran suka shiga? Har yanzu ba su dawo ba? Da yake duk inda suke ma yanzu ai sun kusa dawowa. Har in yi in ƙare in haɗa musu abinci. Wa alaikum salam. Ah, Usman. Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Ina kalau.
Lafiya lau. Sannu da zuwa. Yanzu nake zancen ku ko nake cewa ina kuka shiga shiru haka har yanzu ba ku dawo ba.
Ni ma dama na ji shiru ne, shine na ce bara in zo in duba idan tun ɗazu ya bar gareji ya ce bara ya zo gida, kuma sai na ji shiru bai koma ba.
A'a, eh ya zo gidan ya yi wanka kuma sai ya sake fita.
Ok, ya fita?
Ya zo ya shirya ya fita.
Eh, to ina ga na san inda zan same shi. Bari in koma kawai.
To shi kenan.
To sai an jima.
To madalla.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ikon Allah. Wa alaikum assalam. To, ba kuwa muka yi sani da zuwa. Bari in ɗauko muku abin zama. Yawwa. Bismillah. Yawwa, to zauna. Yawwa. Sani da zuwa.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya lau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau. Sai dai ban gane baƙuwar tamu ba har yanzu.
Mama, baki taɓa ganin ta ba. Wannan shine karo na farko da kika taɓa ganin ta.
Ikon Allah, to ko kuma ita ma tana ɗaya daga cikin masu son waƙe-waƙen naku ne, tunda ɗazu kana ba da baya, mutum biyu ne suka zo neman ka. Na ce ka fita, don haka nakan ce kullum ka ringa yawaita addu'a, saboda tana kare mutum daga faɗawa mummunan abu.
Wannan sunanta Hajiya Zainab, tsohuwar matar Alhaji Dan Indoji.
Allah sarki, sannu kin ji? Sai haƙuri, kin san sha'anin maza. Allah ya baki mafi alkhairi, kin ji? Allah ya miki musanya da mafi alkhairi.
Amin amin mama, na gode sosai. Ai Allah ya riga ya amsa addu'an ki tun kayan ki furta.
Alhamdulillah. To Sadiku, ina sauraron ka.
Kamar yadda nake faɗa miki mama, sunanta Hajiya Zainab, tsohuwar matar Alhaji Dan Indoji. To Allah ya haɗa mu da ita, gashi soyayya ma ta shiga tsakaninmu, gashi ma za mu yi aure insha Allah.
Insha Allah. Aure.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asaba, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki yi.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara a cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki.
Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa Sabanin wanda aka sabe mai taurin kai irin ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.